أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri naku mai taken suna Mu Koma Gona, wanda tashar ku Alwilaya TV take ɗaukan nauyin kawo maku tare da babban baƙonmu Malam Muhammad Sani Tiga. Muna fatan masu kallonmu masu girma suna jin daɗin wannan shiri, ko in ce kuna jin daɗin wannan shiri naku mai albarka. Idan masu kallonmu masu girma ba su manta ba, ana kuma bibiyan wannan shiri namu, bahasi da bincike ya kawo mu a cikin muƙaddima da muke gabatarwa a cikin shi wannan shiri ɗin, domin ya zamana cewa masu kallonmu masu girma sun fahimci ina shi wannan shiri ɗin ya dosa. A zamanmu da ya gabata mun yi magana akan ƙasar noma da kuma kashe-kashen ita wannan ƙasa ɗin ta noma da abubuwan da suke da alaƙa da wannan a cikin dai ita muƙaddima kamar yadda muka ambata. A yau ma insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da wannan shiri ɗin daga inda muka tsaya. Muna fatar za ku kasance tare da mu har izuwa ƙarshen wannan shiri naku mai albarka. A karmakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Muna muku barka da zuwa a wannan muhalli naku na Mu Koma Gona.
Na'am, sannun ku malam.
Na'am, gafarta malam, kamar yadda muka yi ma masu kallon mu masu girma ishara da nuni akan cewa bahasi da bincike ya kawo mu a bayanan da kuka yi a zaman da ya gabata akan abin da ya shafi ƙasar gona da kashe-kashen ita wannan ƙasa ɗin ta wato ainihin noma, ko mu ce noma. So a karmakalla, a yau tambayar da muke da ita gare ku wadda muke son ƙarin bayani wato akan ta a wurin masu kallon mu masu girma shine cewa menene muhimmancin mallakar filin noma?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وبارك على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shirin namu na Mu Koma Gona, wanda shiri ne a bisa kyautatawa da kuma neman amfanar da su masu kallo. Kamar yadda muka faɗa a farko, ita tashan Wilaya TV ta samar da shi wannan shiri ɗin ne da makamantan shi domin ya zamanto mutane sun amfana da waɗansu abubuwa da suka keɓanci, suka jibanci abin da shafi rayuwarsu na yau da kullum. Kamar yadda nake faɗa a farko cewa shi addini na Musulunci, wazifa na annabawa shine su kula da al'amarin da ke ma'ana al'amarin mutum, alaƙa shi da Allah Subhanahu wa ta'ala, sannan kuma a ɗaya janibin kuma su mishi tambihi kuma su nuna mishi abin da ya shafi rayuwarsa. Kenan ba zai yi ba misali ya zamanto Musulunci ya kalli wani ɓangare guda ɗaya ya bar ɗaya, duka guda biyun ana buƙatar su. Don haka ma za ka ga ko da a cikin addu'a ne ana cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Kaga wani abu ne wanda duka guda biyun ana buƙatar su. Shi wannan hiri ɗin kamar da muka faɗa manufar shi shine ya zamanto mutane sun farka, ba wai domin ba sa yin noma ba, domin a ƙara farkar da mutane wanda yake sha'awa ko kuma wanda yake ganin da ba abin ba shi da muhimmanci da yawa, to shi ma ya ji cewa yanzu yana buƙatar, ko kuma bari ya gwada ya gani. Idan yana kallon shi da a matsayin abin tsoro ko kuma abin da ake na ɓata lokaci ne, ka san tunanin ɗan adam kala kala ne. To yanzu bari misali a samar da wani shiri da zai riƙa ɗan motsa mutane a irin wannan abubuwa da suka shafi ɓangarorin rayuwa. Kuma a nuna mai cewa shi fa Musulunci ba yana nufin ba kawai kullum ka je kai ta sallah ne, kai ta azumi ne, a'a, hatta shi neman abincin ma ta hanyar halal shi ma jihadi ne, kamar yadda ruwayoyi suka wannan. To kamar yadda Malam Shamsu kuka yi bayani a baya, zaman da muka yi na ƙarshe mun yi magana akan abin da ya shafi ƙasar noma, wanda muka ce yana da matuƙar muhimmanci ya zamanto shi mai yin noma ya san ƙasar da zai noma, domin ba kowane abu za ka noma a kan kowace ƙasa ba.
Har muka kawo misali cewa ƙasar nan mun kasa ta kashi shida, kamar yadda malaman ko kuma masana na aikin gona suke kallon ita ƙasar noma a wannan ɓangare ɗin.
Na'am.
Misali, akwai abin da ake cewa clay soil, wanda ke shi taɓo ne. Kaga irin wannan ƙasar, kamar yadda muka yi bayani, ƙasa ce wadda ake yin irin su rake, irin su shinkafa, irin su alkama, irin dai abubuwan da suka shafi noman rani haka.
Na'am.
Yau sannan kuma akwai abin da ake cewa sandy soil. Ita kuma ƙasa ce wadda ta haɗa da shi wancan nau'i ɗin na clay soil da kuma sandy soil, ma'ana 'yar ƙasa haka normal, turɓaya dai kenan, sannan kuma da ɗan yashi yashi a cikinta.
Na'am.
Ita kuma wannan kaga ba za ka zo ka ɗauko shinkafa ba ka yi, in ma ka yi ta zai zama abin da za ka samu ba za ka samu kamar yadda ka yi ta a cikin taɓo ba.
Na'am.
Hakanan ba za ka ɗauko gero ba ka kawo shi cikin abin da ya shafi taɓo. Makamantan da irin wannan mun yi ne domin ya zamanto mutane sun fahimci cewa ita ƙasar noma ba kawai mutum ba ne in ya samu ƙasa sai kuma ya je ya shuka.
Na'am.
A'a, dole sai ya duba me ya cancanta ya shuka a wannan gurin. In ka je misali ka samu gurin da ake shuka riɗi, sai ka shuka mishi shinkafa, kaga ba zai ba.
Na'am.
To wannan kenan. Sannan idan muka zo kan tambayar ku Malam Shamsuddin, shine shi muhimmancin mallakar gona, ko mu ce hanyoyi, kafin mu je ga muhimmanci ɗin. Misali, menene misali wani hanyoyi ake samun gona?
Mm.
Wani zai ce to yanzu me yasa aka yi wannan ma tambayar ko aka bijiro da wannan? A'a, yana da kyau mu bijiro da shi domin ya zama to ba mu bar wani guri ba wanda ba mu yi bayani akan shi ba.
Mm.
Yanda ake samun gona ko kuma muhimmancin mallakar gona wani abu ne wanda za mu gan shi kowa zai iya fahimtar shi.
Mm.
Sai dai tambihi kawai a kai domin ya zamanto mun ƙara azama da kuma ƙara fito da ko kuma ƙara sanin muhimmancinsa.
Mm.
In muka dubi hanyoyin mallakar gona da farko tukunna, za mu ce ana iya mallakar gona ta hanyar gado. Ma'ana mutum ya gaji gona a hannun mahaifinsa ko 'yan uwansa haka, ko dai ɗaya daga cikin hanyoyin da ake gadon wani abu a hannun wani ta hanyar dangantaka ko dai wani abu makamancin wannan.
Na'am. Na'am.
Sannan mutum zai iya yiwuwa ya sayi gona, ya sayi filin gona.
Mm.
Kaga shi ba gada yayi ba, zuwa ya sa kuɗin shi ya siya domin ya je ya yi amfani ya wannan, ya yi amfani da shi ya noma a cikin shi.
Na'am.
Sannan ana iya mallakar gona ko kuma ana iya samun gona ta hanyar aro.
Na'am.
Misali baka gada ba kuma baka siya ba, to amma za ka je gurin wani wanda shi yana da su sai baka aron wannan guri ka yi noma. Shi ma ana iya samun gona ta wannan hanya. Sannan akwai
Na'am, to shi wannan aron da kuke magana za a ba shi shine kawai a matsayin kyauta ya noma ko zai ba da wani abu?
a to ai za mu zo kan wannan. Akwai abin da ake cewa haya, shi kuma mutum zai je ya ba da kuɗi a bashi gona.
Mm. Mhm. Mm. Na'am.
Misali wani za ka ga cewa sun ba da kuɗi za su noma gona kamar shekara ɗaya, wani shekara 2, wani shekara 3, wani ma sama da haka, sakamakon ittifaƙin da suka yi tsakaninsu da shi mamallakin wannan gona ɗin.
Mm. Mm. Mm.
Sannan akwai wani kason shi kuma ta hanyar jingina. Ana iya samun gurin noma ta hanyar jingina.
Mm. Mm.
Mutum ya je ya ba da kuɗin shi ga wani ba a matsayin bashi ba, ma'ana maimakon ya bar mashi a matsayin bashi to sai ya karɓi wani abun gurin noman shi.
Mm.
A matsayin yanzu wannan na karɓi wannan gurin. A ƙauye ana ta amfani da irin wannan hanyoyin ka jingini gona a hannun mutum.
Mm.
Sai dai muka duba ɓangaren shari'a kuma, shin ya halatta in na jingina in noma ban bashi komai ba?
Mm.
Ma'ana kuɗin da na ba jingina kuma zan ci gaba da nomawa sannan ya ban kuɗina, wannan wani abu ne daban, ba kan shi muke magana ba.
Mm. Wani bahasi ne daban.
Yauwa, wani bahasi ne daban.
Mm.
Sannan kuma akwai hanyar da ake samun gona wanda shari'a ta yi maganganu a kansu, shine ake kira hiyaz.
Mm.
Mutum ya je ya samu filin daji a wancan lokacin kawai sai ya sa duwatsu, ya sassa alamomi, ya ce wannan ya sari gona.
Mm.
Shine za ka ji mutanen da suna cewa ai mun sari gona.
Mm. Mm.
Mun daji za su je kawai sai mutum ya sami 'ya'yan shi ko abu wanda ya samu ma'aikata kawai sai ya sa alama a nan, ya sa alama a can, ya sa alama a can. Iya inda ya iba to ya hiyazin wannan gurin, da ya gyara gurin ya zama gonar shi.
Mm. Wasu kuma suna sa jema ne haka sakamakon tana daɗewa.
A wancan yauwa, wa'yansu duk ana sa duk alamomi. Wani zai sa maka wannan abin da ake lalle, wani ya sa jema.
Mm. Mm.
Ga shi nan dai wa'yansu ya sa maka bin da zugu. Ban san ba ko kuna kiran shi da haka.
Mm. Mm.
So za ka ga an zo an sassa su a kan iyakar gona. To in mutum ya mallaki wannan ya yi hiyazi, yanzu wannan ya zama nashi. A da ana irin wannan abubuwa ɗin da
Mm. Lalle wannan ya fi alaƙa da mutanen da suka gabata.
mutanen da sosai, yauwa.
Mm.
To sannan kuma akwai abin da ake yi wanda yanzu shine gwamnati za ta ba da daji.
Mm.
Ma'ana za ta samu daji sai ta raba wa mutane su gyara su noma.
Mm.
To waɗannan su ne hanyoyin mallakar gona. To muhimmancin shi kamar yadda kuka yi magana shine cewa lokacin da ka mallaki gona aka ce wannan taka ce.
Mm. Mm.
Misali Ba aro za ka yi ba, ko kuma in ma aron ne misali ka san iya shekarun da za ka yi, to yana da muhimmanci mai yawa. Daga cikin muhimmancin nasa akwai cewa yanzu kana da natsuwa, kana da gurin noma wanda kake kan ƙa'ida. Ka san cewa ba yana nufin ba gobe za a zo a tashe ka a bisa ittifaƙin da kuka yi. In kuma siya kai ko gada kai, ka ga wannan gonarka ce, taka ce ta mallakinka. In ma gwamnati ce ta baka ta ce maka yanzu share guri ka noma, shi ma ka ga ya zama mallakanka kenan. So to irin wannan abubuwan misali, daga cikin amfanin shi akwai za ka iya kai taki na gargajiya gonan ka zuba shi domin ka bunƙasa gurin. Ka gane ai? Wanda idan ba mallakar gonan kai ba, akwai abubuwan da yake faruwa a ƙauye da yawa. Za ka ga cewa wani lokacin sai an ba mutum aron gona shekara ɗaya, sai ya kai mata takin gargajiya, ya yi aiki ya kai, to in aka ga amfanin shi ya yi kyau, to shekara mai zuwa sai ga watakila an karɓe gurin.
Na'am, sai ya raya guri, ya sha wahala ya raya guri, amma kuma a ƙarshen al'amari.
Sai ya raya gurin, yauwa, sai ya raya, yauwa. Wanda in muka duba dama za mu ga su waɗannan takin mu na gargajiya ba wai shekaran da ka zuba shi ba ne ba aka fi cin amfanin shi. Wani lokacin sai ya shekara 2 za ka ga amfanin yana ƙara, gurin yana ƙara yin kyau. So za ka samu idan mutum ba gonar shi ba ce, ba gada yayi ba, ko kuma ba shi da wani cikakken lokaci a kanta, to idan ya zo ya gyara gonar za a iya tashin shi. Kaga yana cikin hatsari. Zai zama kenan bai yi wa gona abin da ya kamata ba, sannan kuma yana jin tsoron za a karɓi gonan.
Na'am.
To amma in naka ne za ka yi mata abin da kake so na raya ƙasa, na zuba mata taki da duk nau'in abin da kake so. Sannan za ka shuka abin da kake so ba tare da ka samu matsala ba. In za ka yi aiki ne ka yi haro da tantan ko wani abu makamancin wannan, ba wanda zai ce maka me yasa. Amma wani gurin za ka samu mutum ya baka gona sai ya ce maka kar ka mishi haro saboda wasu dalilai wadda watakila nan gaba za mu iya maganar su haka akai. To kenan ka ga yauwa, sannan kuma zai iya yiwuwa ka noma abin da kake so a ciki. Abin da muka faɗa kamar a wancan rabe-raben noma, za ka iya yin shifting cultivation, ma'ana ka noma wannan shekaran, shekara mai zuwa ka ƙi nomawa. Za ka iya yin abin da ake kira crop rotation. Wannan shekaran ka shuka kaza, shekara mai zuwa kaza, ba tare da yau ba tare da ka ji wani ɗar a cikin zuciyanka ba.
Ka canza wani abu daban.
Saɓanin in ba gonarka ba ne ba, to zai zamanto ba ka da wani tsari da kake ɗore a kan shi na cewa yanzu bari in shuka kaza next year, in shuka shekara mai zuwa in shuka kaza, tunda ba ka da garanti. Amma in naka ne ka gyara gonanka, kana da dama ya zamanto ka yi wannan misali ka shuka abin da kake so wannan shekaran, shekara mai zuwa ka shuka abin da kake so. Hatta abin da muka faɗa, in mutum ya ga dama zai iya mai da gonar shi ta zamanto abin da ake kira orchard, ma'ana ɗan ƙaramin lambu. Ka shuka su gobobi ne ko ayaba ce, kamar yadda in Allah ya yarda nan gaba za mu zo bayani a kansu. Ko kuma mutum ya shuka bishiyoyi ma a cikin gonar, ya ce yanzu shi abin da ke buƙata kawai bishiya yake buƙata a cikin gonar domin yana buƙatar tumba ko yana buƙatar dai yayi abin da muka faɗa a tongiya system ko agroforestry da muka faɗa a baya. Duk zai iya wannan. To wannan yana daga cikin abubuwan da ko kuma muhimmancin mallakar gona.
Na'am.
In ka mallaki gona, to yana da matuƙar abu ne mai muhimmanci ta yadda za ka iya sarrafa gonar yadda kake so.
Na'am.
Saɓanin in ba gonarka ba ne, to baka da sakankancewa akan cewa yanzu zan yi abin da nake so akan gona ɗin, Malam Shamsuddin.
Na'am.
Na'am.
Wato a taƙaice dai gafarta malam, idan mun fahimta za mu iya dunƙule shi wannan bayani na kuɗin a wasu 'yan kalmomi.
Na'am.
Shine cewa shi mahimmancin wato mallakar filin gona yana ba mutum daman yin shiri domin ya yi noma.
Ƙwarai da gaske.
Yana kuma ba mutum natsuwa a rayuwar shi na kalan abin da ya kamata ya noma a cikin gonar shi.
A yauwa, a zuciyan shi. Yauwa. Wannan haka yake.
Sannan yana ba shi dama ya ingantar da wannan gonar tashi a taƙaice.
Ita gona, ƙwarai da gaske. Hakika Malam Shamsuddin kun fito da abun fili sosai a cikin 'yan layuka haka.
Na'am. Na'am, akramakallah.
Wannan yayi daidai, haka yake.
So muna godiya sosai da waɗannan bayanai naku masu albarka. Da yake ban san yanayin abun gan naku ba ƙila ko sai zuwa gaba ko ɗan ishara da nuni ƙila akan wani hoto ƙila akan gona ko wani abu mai kama da wannan, ko wala Allah a abubuwanmu na gaba za ku gabatar da wannan, la'akari da cewa an yi magana kan mallakar filin gona ko abin da ya kama da wannan.
Na insha Allahu za mu yi magana a gaba saboda yanzu in ka nuna fili misali fili ne kawai ka nuna.
Eh, eh.
Amma za mu zo nan gaba insha Allahu in muka tashi magana akan yadda ake noman da sauransu, za mu yi bayani akan wannan insha Allahu dalla dalla.
To insha Allahu akramakallah, muna godiya sosai da waɗannan bayanai.
Na'am.
Akramakallah, sai kuma tambaya ta gaba, wato shine tambihi Ko kuma mu ce jan hankali idan ta'abiri ɗin ya inganta, ko kuma tunatarwa shi ma in ta'abirin ya inganta, game da ni'imar da Allah Subhanahu wa ta'ala mai rahama ya ba mu ta ƙasar noma mai yalwan arziki, wanda za ka ga cewa kowace ƙasa da abin da Allah ta'ala yake arzurta ta da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wasu wala Allah za a ba su man fetur ne, wasu kuma za a ba su ƙila azurfa ne da zinari, wasu kuma za a ba su ƙasar noma ne. To a karmakalla, wani irin jan kunne ne za ku yi ma masu kallonmu masu girma dangane da ita wannan nukuda ɗin, ko mu ce wannan ni'ima ɗin mai yalwan gaske da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu, wanda wasu ƙasashen suna neman ta amma ba su da ita, da abin da ya kama da wannan, afwan?
Na'am, Malam Shamsuddin, wannan tambayan da kuka yi abu ne mai muhimmanci.
Na'am.
Saboda sau da yawa mutum baya gane ni'iman da Allah ta'ala ya mishi saboda kusancin shi da ni'ima ɗin. Ma'ana akwai za ka ga in ni'ima ta same ka ko kuma kana tare da wani abu wanda Allah ta'ala ya baka ya maka ni'imar shi, sai ya gan shi ba komai ba. Sai lokacin da ya zamanto babu wannan abun, to kuma sai ya kalle shi a matsayin ni'ima.
Na'am.
Ita ƙasar noma
Afuwan akarmakalla, kamun ku ci gaba da bayani na abin ganku, kamar yadda kuka ba da misali, kila abin da zai iya bayyana fili ƙarara, muƙaddara lafiya da ɗan adam yake da ita.
na yau to lafiya da ɗan adam ke da ita, misali in ka faɗi lafiya in general ma, to bari in ƙaro wani misalin.
Na'am.
Misali yanzu wa mutum yana da iko, yanzu zaka gan shi lafiya ƙalau, yana da iko ya je ya bawali ko lafiyan shi ƙalau. Amma lokacin da akwai wanda suke da larura, sukan samu rashin lafiya sai ya zamanto sun kasa yin bawali, sun kasa fitsari.
Na'am. Na'am. Na'am.
To mutum ba zai gano ni'iman da yake tare da shi ba na cewa yanzu kawai cikin sauƙi ina da dama in je bayi, in je in yi tsugunna, in yi fitsari na, in taso in kama ruwa. Mutum ba zai san wannan ni'imar ba har sai lokacin da irin wancan matsalan ya same shi.
Na'am.
Wa iyaz billah, Allah ta'ala ya tsare kowa da komai, Allah ba masu larura ɗin lafiya.
Amin, amin.
To akwai ni'imomi da yawa wanda ba za ka san su ba sai lokacin da ya zamanto baka da su saboda kusancinka da wannan ni'ima ɗin.
Amin, amin. Na'am.
Wani abu ɗan kaɗan, misali yanzu ga idonmu da muke kallo da shi, da yau za a ce misali mutum yana kallo sai kuma ya zamanto ya zama makaho, Allah ya kiyaye, to sai ya zamanto yanzu ya gano ni'imar ido.
Na'am.
Amma yanzu kawai muna kallon, muna kallo ne, muna ganin komai normal ko? To haka ne ita wannan ƙasar noma ɗin da muke da ita. Idan Allah ta'ala ya ba mutum dama ya fita waɗansu ƙasashen duniya ko ya karanta ko ma ya je ya gani, to zai gane ba ƙaramin ni'ima ba ne Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ta ƙasar noma. Wani ba zai fahimce ka ba in kana faɗa haka, saboda me?
Na'am.
Bai san cewa akwai wanda suke so su yi noma ba kuma babu ƙasar noma.
Gaskiya ne.
Akwai ƙasashe da suna nan da yawa da su sai abinci, kuma suna da buri, suna da shauƙin su yi noma, amma sai dai su sai abinci. In kai kuɗaɗen da suke kashewa kafin a ce yanzu an samar da ƙasar noma ko kuma an samar da tsiro a cikin ƙasa ɗin na abinci, to zai baka mamaki sosai.
Mamaki.
Bari in ba da misali. Za ka ga samu cewa hatta irin wannan bishiyoyi da suke fitowa mu a gida a irin ƙasashenmu na Afirka, za ka ga kusan ko ina ka juya za ka ga bishiya.
Na'am.
To za ka ga waɗansu guraren ita kanta bishiyar sai dai gwamnati sai ta sa a dasa ta, sannan a ci gaba da a sa masu kula da ita, kuma mutanen ƙasar har suna murna bishiyoyin sun samu.
Na'am.
Wanda mu kaga ba mu san wannan abun ba, ba don mun ga irin waɗannan abubuwan a fili ba.
Na'am. Balma mu abun takaicin aka zo za a titi ma ana sarewa, ko kuma a banza ma sai ka ga ana sare bishiya.
Har sarewa ake. Yauwa, sai ga ana sare su, kowa sai ga ya je daji kawai yana sare bishiya da ya ga dama. To su kuma nan ka ga yadda ake raya bishiya, ake sa ma'aikata suna raya bishiyoyi a wasu guraren, to zai baka mamaki. To balle ƙasar nan.
Na'am, wato yanda ake ɗaukan ma mutane kaman 'yan aiki su riƙa share gari haka.
Yauwa. Yauwa.
To haka ake ɗaukan waɗanda suke ba bishiyoyi ruwa suna kwakwafe su da gyarawa.
Kuma za a gansu ba wai sannan kuma ba wai wulaƙantattun mutane ba, za a gansu da motocinsu ma, suna hawa motoci suna zuwa gurin aiki, waɗansu da mashinansu.
Na'am. Na'am.
A tsanake za ga mutum ya je ya tuɓe ya sa kayan shi kuma ya zo ya yi wannan aikin, shine aikin shi. Bari in ba mu wani misali, wani labari da ya tabbatu haka.
Na'am.
Wani misali sun yi tafiya da wani abokin shi ko da waɗansu mutane zuwa ƙasan Najeriya haka misali. To sai ya zamanto daga Abuja kafin su kai Kaduna, sai ya kalli irin bishiyoyin da ke kan hanya, sai ke cewa kai, amma gwamnati fa tana aiki a ƙasar nan.
Kan hanya cikin dazuzzuka da sauransu.
Sai ya ce me ka gani? Sai ya ce duk ga bishiyoyi nan gwamnati ta daddasa. Sai ya ce wannan ai natural ne, kawai tsirowa suka yi.
Wato ɗabi'a kawai ɗabi'ance suka fito ba wai.
Ɗabi'a ne, a ɗabi'ance ne kuma ko ina kore shar, kawai sai shiru ya shiga cikin wani irin tunani. Su yana ganin misali ya su ba su da irin wannan ni'ima ɗin.
Sannan ka zo nan misali ka kalla irin abubuwan da muke renawa, irin bishiyoyin da muke da su, irin su tsamiya ne, su waye da sauransu. Za ka ga yanzu ba kowa a irin gurin da muke, ba kowa za ka iya zuwa ka je ka sai tsamiya ba, har sai an kawo ta ne daga wani ƙasan. Wani ma zai ce maka bai taɓa ganin ta ba, amma ana amfani da ita. To amma za ka samu cewa an kawo ta, an yi packaging ɗinta, ana ta wani abu, kuɗin in ka ji za ka yi mamaki. Ba za ka iya saya ba kawai sai dai in kayi marmari kawai ka saya, amma ya yi tsada da yawa. Sai ka kalli irin wani irin ni'ima ne Allah ya mana, ga munan shi a ciki, muna da shi a cikin a bayan gari, watakila ma za ka je gonar mutum ka yauwa ka je ka bugi tsamiyan shi ba tare da ya ci ma komai ba.
A gidajen ma mutane.
So irin waɗannan, sannan ita kanta ƙasar noma ɗin, ka dubo ƙasashen Larabawa misali da muke kusa da su, za ka ga ba su da ƙasar noma.
Na'am.
'Yan guraren da suke da shi na noma ɗin ɗan kaɗan ne, bai wuce a noma 'yan kayan lambu ba. 'Yan gurin da za su yi alkama ba shi da yawa, sai dai su yi odan shi daga wani gurare. To irin wannan abu misali idan mutum bai gani ba, to ba zai iya mutunta ko kuma ba zai ƙara girmama ni'imar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya mishi ba. Don haka ni abin da nake cewa a nan shine mu wanda muke Afirka, musamman Afirka ta Yamma, duk Afirka haka ne, amma tuna muna magana ne akan abin da ya shafi Afirka ta Yamma, musamman gurin da Hausawa suke, domin dan su muke wannan program ɗin. To mu gode ma Allah ta'ala a bisa ni'imar da Allah ta'ala ya mana ta ƙasar noma da ya ba mu. Sannan kuma ya zamanto mun yi amfani da wannan damar da Allah ya ba mu wajen taimakawa kanmu. Akwai ruwaya daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa duk wanda Allah ta'ala ya azurta shi da ruwan sama da kuma ƙasar noma, to in yi talauci shine ya ja ma kansa. Kaga kenan misali da Bahaushe yake cewa noma tushen arziki, to wani abu ne wanda yake mai abu ne wanda yake da asali. Yana da kyau ya zamanto mun gode ma Allah ta'ala, mun yi amfani da wannan abin da ya ba mu, ya zamanto mun raya abin da ya shafi tattalin arzikinmu, mu ci abinci mai kyau, mu noma halal ɗinmu, sannan kuma ya zamanto mun sayar da na sayarwa, mun yi abubuwan da zai amfana da mu. In ya zamanto mutane sun ɗauki noma da muhimmanci, duk da cewa ba kowa ba ne zai tafi gona, a ɗabi'a ba zai yiwu a ce kowa da kowa ya tafi gona ba. To wanda suka tafi gona ɗin ya zamanto sun tsaye akan wannan abun kuma su san muhimmancin abin da suke yi, to zai zamanto insha Allahu al'umma ta amfana da wannan abin da suka yi, su su amfana, al'umma ma su amfana. Kamar yadda muka faɗa a baya, shi noma ɗin nan ta hanyar shi ana tattalin arziki na bunƙasa, ana samun ayyukan yi da dai sauran abubuwa da muka faɗa a baya. To wannan shine Malam Shamsuddin.
Na'am, akramakallah, to ban san a wannan nukuda ɗin da muka kawo ba, la'akari da bayanan da kuka yi mana cewa ta ƙissar da kuka ba mu ta wanda ya yi tambaya akan itace da suke fitowa a daji haka daga hanya Abuja zuwa wani guri da zai je, ya ce gwamnati tana ƙoƙari na dasawa haka da sauransu.
Na'am. Na'am.
To akramakallah, la'akari da cewa su wasu ƙasashen gwamnati ce take kashe kuɗi tana wannan, amma munan Allah ta'ala ya ba mu shi da sauransu. Wane irin kira za ku yi ga wato waɗanda ke shugabantan al'amuran al'umma, wato waɗanda suke riƙe da madafun iko, musamman ta yadda za su taimaka ma talaka, wato su sawwaƙe mashi shi wannan haraka ɗin ta noma, tunda kuma komi Allah ya ba da ƙasar ga, kuma Allah ya ba da ɗumbin al'umma, wanda al'umma suna ɗaya daga cikin jari, wato yawan mutane. So ga yawan ƙasa ɗin Allah ta'ala ya bayar, ga kuma yawan al'umma ɗin Allah ta'ala ya bayar, amma kuma lokaci guda in muka kalli al'amarin noma, al'amura idan aka auna da shekarun da suka gabata, kowane lokaci sai kaga abubuwa suna ta yin ƙasa. Shin ko akwai wani kira da za ku ɗan yi ma mahukunta akan wannan nukuda ɗin, akramakallah?
To malam, kamar yadda a baya in ban manta ba mun yi ɗan tsokaci akan wannan a da muke magana akan shi gross production na wannan GDP. To abin da za mu ce shine su masu riƙe da madafun iko ya kamata a ce suna yin abubuwa domin al'ummarsu, kuma suna yi domin a samu mafita mai ɓullewa. Ba wai suna kallon kusa-kusa ba ne. A su kalli mafita mai, bari mu ba da misali da Najeriya.
Na'am.
Misali ne zan bayar.
Na'am.
A da kafin a samu man fetur, Najeriya an dogara da abubuwan noma irin su gyaɗa, irin su ƙwara wanda ake fitarwa a jikin kaɗanya. Za ka bishiyoyin Niger State mafi yawanci za ka same su ga su da yawa suna da wannan abin. To ana fidda ƙwara. Harkar noma dai, da harkar noma ne a wancan lokacin Najeriya ta bunƙasa.
Na'am.
Duk waɗannan matatun fetur da aka yi da abubuwan da aka yi a Lagos da sauransu duk daga arzikin noma ne. Irin su barkono, irin su fidda manja da sauransu haka.
Na'am. Na'am.
To Abin da ya kamata shine kar su dogara da abin da ya shafi man fetur kawai, wanda kullum akwai matsaloli a cikin shi, kuma duniya tana ƙara ci gaba. Ana ƙoƙarin nan da 'yan shekaru, watakila shekara 50, ka ga man fetur baya da tasiri.
Na'am, balma ana ganin cewa zai ƙafe a wasu ƙasashe.
Yawa, yawa zai kafe a wasu guraren, sannan kuma zai zamanto ma bai kafe ba, ana yin motoci masu amfani da hasken rana ko masu amfani da lantarki ko masu amfani da ruwa da sauransu haka.
Na'am. Na'am, ta hanyar nukiliya ci gaban da zai zo nan gaba.
Yauwa, an samu ci gaba mai yawa, masana'antu zai zama basa buƙatar wannan abun, tunda ana kullum ana samun taɗawur ne, ana samun ci gaba ne.
Mm. Na'am.
To su shugabanni ya kamata su ba wa noma muhimmanci.
Na'am.
Wa muhimmanci kuma ba wai akan takarda ba.
Mm.
Kamar yadda a baya muka ce yana da kyau ya zamanto gwamnati inda gaske ne.
Na'am.
Inda za su ji shawarar mu, sai mu ce musu ɗaliban da suke karatu, in ƙara maimaita, ɗaliban da suke karatun aikin gona kuma har suka kai ga suna da digiri ko diploma ko digiri ko second degree, masters kenan, ko sun yi PhD, doctora, me zai hana gwamnati ta ware, tunda tana da filaye da gonaki, ta ba su rancen noma kuma sannan su aikata wannan abin da suka karanta a aikace?
Mm. Na'am. A aikace. Na'am akramakallah.
Wannan zai taimaka.
Na'am akramakallah.
Sannan abubuwan da gwamnati take ha'ilau na taimakawa manoma, don ba za mu ce ba sa yi ba insafan.
Na'am akramakallah, afuwan, ban san ko za ku ba mu dama mu je hutun rabin lokaci ba, idan muka dawo sai ku ɗora akan shawarwarin da kuke ba su mahukunta.
To insha Allah, insha Allah. Na'am.
Masu kallonmu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci insha Allahu ta'ala, muna fatan ba za ku yi nisa da mu ba. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku mai taken suna Mu Koma Gona. Idan dai masu kallonmu masu girma ana bibiya, muna dai nan a ɓangare na gabatarwa. Kafin ya zamana cewa mun shigo mun shiga cikin shi wannan shiri ɗin gadan-gadan da izinin Allah ta'ala, ana ƙoƙari ne a ga cewa an fahimci ina shi wannan shiri ɗin zai dosa. Wato muna bahasi ne da bincike akan abubuwa wato na game gari akan shi wannan shiri ɗin in Allah ya yarda da za mu shiga. Muna fatar za ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshen wannan shiri ɗin. Muna dai nan a kan tambayar da muka yi ta mahimmancin wato mallakar filin gona da kuma abin da ya shafi shi kan shi filin gona ɗin da ƙasar noma da Allah ta'ala ya ba mu a matsayin arziki. Akarmakallah, muna muku barka da dawowa hutun rabin lokaci.
Sannan ku, sannan ku malam, sannan ku da.
Afuwan, kafin mu je hutun rabin lokaci kuna ba da shawarwari ga wato waɗanda suke riƙe da madafen iko na ƙasanmu, musamman wato ainihin Najeriya, kan cewa su iya ƙoƙari, duk da ba muna magana ne kawai da Najeriya ba, za mu iya cewa duk wata ƙasa, shugabannin Afirka za mu iya cewa bai shakalin am so, amma dai tun da la aƙalla Najeriya muka fi sani, so wala Allah muna amfani da ita ne a matsayin wani ramzi na misali haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shine kuna ba da shawarwari akan hanyoyin da ya kamata a bi domin wato muhimmantar da ita wannan ni'ima ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ta ƙasar noma da kuma kiyaye ta, domin ya zamana cewa mun amfana da ita wannan ni'ima ɗin da Allah ta'ala ya ba mu.
Na'am. Na'am.
Insha Allah za ku iya ɗorawa inda kuka tsaya.
To malam, kamar yadda kuka faɗa, kafin mu je hutun rabin lokaci muna magana akan cewa shi ma'ana kira ga su masu madafun iko a hannunsu cewa su kalli noma ɗin da idon basira kuma su bashi muhimmanci, kada su la'akari da abubuwan da suke kawo musu kuɗi a yanzu, domin abubuwa ne wanda za su iya ƙarewa.
Na'am.
To a ciki muke cewa kamar yadda a baya mun ba da shawara cewa ya kamata ya zamanto ɗaliban da suke karatu da suka shafi aikin gona, tunda kowannensu duk mutumin da yana karatun wani abu, to kashi 95 suna sha'awar wannan abun ne.
Na'am. Na'am.
To mutum ya karanta abu daga ya yi diploma ne ko ya yi duk first degree ko second degree ko ya yi doctora, wani ma gashi professor, amma watakila kawai theory ne da shi, nazariya ce, abu ne kawai a kwakwalwar shi, sai kuma littafin da ke gaban shi, amma a aikace watakila bai samu damar da zai aiwatar ba ko da ko yana so.
Mm. Mm. Na'am.
To me zai hana ita su shugabanni misali su samar wa wa'annan irin wa'annan ɗalibai ɗin gurin noma, tunda gwamnati tana da filaye sosai wanda ba a noma ba, ta ba su wannan guri ɗin, sannan kuma ta ma ba su kyauta ba wai aro ba, sannan kuma a ba su rance mara ruwa, kuma sannan a sai amfanin gona daga hannunsu. Idan suka zo misali, tunda sun karanta suna da ilimin abin kuma su daman 'yan ƙasa ne, ma'ana sun san yadda ake noma a gargajiyance kuma sannan ga zamani, to yin shi yana da fa'ida a gurinsu. Na farko an samo musu da aikin yi, ba dole sai ofis ba.
Na'am.
Na biyu, maƙotansu wanda suke noma tare da su Su ma ko da ba a ce ku kwaikwayi gonar wane ba, su ma za su kwaikwayi wannan gonar, domin kaga sai ya zama an samu bunƙasan abinci. Sannan in sun noma abincin, ya zamanto bashin da aka ba su, sai a ce to ba da kaka za ku bayar ba, a'a, nan da wata 5 haka rani ya shiga, amfani ya fara yin tsada, to gwamnati ta saya a hannunsu a wannan farashin na wannan lokacin. In an ce za a sayar kaka, zai iya yiwuwa abin da za su samu ba shi da yawa.
Ya zan amfanin da za su samu ya taƙaito.
Yawa, ba shi da yawa. Sannan kuma har ilau ya zamanto gwamnati tana jan irin waɗannan manyan masana harkar noma ɗin wanda suka karanta, tana shawara da su akan abin da shafi gona. Babban misali shine yana da kyau ya zamanto duk inda za a samu wani minista na noma, to ya zama ƙwararre ne, ya karanta harkar noma. Ya karanta shi, watakila ma ya zamanto yana yin shi a aikace. In a jiha ne za a samu wani kwamishina na aikin gona, ya zamanto ya karanta aikin noma ne sannan kuma yana yin shi a aikace.
Na'am.
Sannan in a local government ne shi ma, duk wanda zai jagoranci wannan guri ɗin ya zamanto ya san abun a karance kuma watakila yana yin shi a aikace. Wannan zai sa idan ana shawara da su, to za su ba da abubuwa, za su fito da natijojin da in Allah da an yi amfani da su zai zamanto al'umma sun amfana da su. Sannan sai na uku wanda nake kallon ma'ana shawara ta ƙarshe daga gare ni misali shine gwamnatoci su sa ido wajen ba da rancen noma ga manoma. Hakika akwai manoma na gaskiya wanda suna can a ƙauyuka suna yin noma, kuma wala Allah ma ba su san yadda za su iya amfana da wani abu da gwamnati za ta tallafa wa mutane ba. A yanzu misali nake cewa in safan ana ba da abubuwa na noma, amma za ka samu cewa akasari, ban ce maka duka ba, abin da ake bayarwa baya zuwa hannun su manoman na gaskiya.
Na'am, yana zuwa ne hannun wasu da suke da kusa da.
Yawa, hannun wasu. Kawai dai sun a takarda, yawa, a takarda sunansu manoma.
Na'am.
Saboda wala Allah yanayin abin da muke ciki yanzu na abin da ake cewa corruption. Corruption ai ba sai na baka kuɗi ka ansa ba.
Na'am.
Corruption shine sarrafa abubuwa ba gurin da suka dace ba. Ma'ana a yi wani a ɓoye abubuwa na gaskiya, almundahana.
Almundahana.
To shi kuma almundahanan nan ko ina ana yin shi, ba wai sai kuɗi ba kawai. Zai iya yiwuwa mutum, gwamnati ta ce yanzu manomi wanda yake da gona shi zan ba wa bashin gona. Sai ga mutum ya tafi watakila ya samu gonar wani, ya nuna, ya haɗa kai da su masu tabbatarwar, ya nuna gonar, an rubuta sunan shi, an ba shi taki, an ba shi magani, an ba shi watakila injin ban ruwa, sai dai kaga ya je kasuwa ya sai da shi. Kaga kenan ba a amfana ba, kuma ga wani can talaka wanda shi yana neman yadda zai samu ya amfanar da kanshi da kuma wasu, amma abun bai je zuwa gare shi ba. To kaga
Na'am, akramakallah, ban katse hanzarinku ba a nan gurin akramakallah, yana da kyau ku yi ma wato masu kallon mu musamman wato ishara ga waɗanda suke aikata irin wannan aiki ɗin. Na'am, ba bahasin mu ba bahasi ne da yake da alaƙa da hukunce-hukuncen fiƙihu ba, balle a faɗi hukunce-hukuncen fiƙihu, amma dai la'aƙalla su san cewa wani abu ne da yana da wani nauyi a shari'a da ya hau kan mutum, wanda yana da kyau ya san hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan aiki ɗin, dan kada ya zamana cewa yana yin shi ya koma ma Allah ta'ala gobe kiyama ya zamana cewa Allah ta'ala ya hushi da shi kuma ya tambaye shi akan wannan, ya zamana cewa baya da hujja gaban Allah, tunda an bashi ne domin ya yi noma kuma ba noman zai ba, ya hana wanda zai yi wala Allah ya amfanu da wannan, kuma an keɓe wannan abun ne kawai khususan saboda manoma.
na
Wato a nan gurin abin da nake so in ce su malam su ɗan ja hankali shine, wato bayan su mahukunta ɗin sun bayar misali, to su kuma waɗanda suke karɓa amma ba noman suke ba, suna sayarwa ne, to su ma su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da wannan aiki ɗin nasu, saboda suna hana waɗanda ya kamata abin ya kai hannunsu, talakawa na haƙiƙa waɗanda suke mabukata, abin ya kai hannunsu, wato suna hana ya kai hannunsu da wannan aiki ɗin nasu. Afuwan akramakallah.
To Malam Shamsuddin, ai kamar zan ce kun yi abin da ya kamata, ba sai na maimaita ba.
Afuwan akramakallah.
Shi dai dama wannan abu a fili yake, duk wanda yake aikatawa ya san cewa abin nan dai ko da babu shari'a, ko da Allah bai ce haramun ba ne, ka san bai dace ba.
A hankalce.
Ya zamanto yawwa a hankalci, tunda kai ba ahalin abu ba ne, kuma ka zo ka yi amfani da damar wani ka hana wani ya amfana, kuma kai ka zo ka ƙwace wannan abin, sannan kuma kai ba kai abin da aka ce kai da shi ba. To amma babban abin da nake kallo a wannan gurin cewa su hukumomi su ne wanda ya kamata su sa ido sosai akan irin waɗannan abubuwa ɗin, ta yadda misali abubuwan za su ragu. Ka ce za ka hana shi 100% wani abu ne wanda yake aiki ba ƙarami ba, amma ya zamanto ya ragu. Akwai hanyoyi da yawa. Za a iya cewa misali kowa sai ya rijista gonar shi, amma ba zai ba da kuɗi ba. Amma yanzu misali rijistar gona, wani in ka ce rijistar gona bai san yadda ake ba. Wani zai ce nawa zai kashe, Ba za to gwamnati ce to kowa ya rijista gona. A yi rijistar gona, rijistar gonakin shi ko nawa ne a guri kaza, ya iyaka da wane, ya iyaka da wane, ya iyaka da wane. Ya zamanto abun nan an sa shi a cikin system, ma'ana a cikin kwamfuta. Ya zamanto ba wani wanda zai iya hargitsa wannan abun, kuma kyauta za a yi musu. Ta wannan shine misali, tunda yanzu gashi a bankuna aka ce kowa ya yi BVN misali a Najeriya. Me yasa duk wanda yake da alaƙa da banki sai ya yi BVN?
Na'am.
To haka kenan zai abu ne mai sauƙi ya zamanto kaga a BVN in ka yi, in account ɗinka ya kai guda 10 a bankuna daban-daban, da wannan BVN ɗin za a gano.
Da wannan lambar za ka yi amfani.
Ana danna za a gano ina kake da account da sauransu. To haka nan shi ma wannan gonakin aka musu rijista, kowanne aka bashi number. Gonarka iyaka da wane, gonarka iyaka, kuma ga sunanka ga waye da sauransu, da wataƙila ma da hotonka a sadda ka tsaya cikin gona aka ɗauka. Duk a yi wa mutane kyauta.
Na'am.
To zai taimaka wajen rage irin wannan almundahana ɗin. Abin da nake so da in faɗa shine cewa su hukumomi ba kawai ba da tallafin noma ba ne ba yake aikinsu.
Na'am. Aikinsu.
Babban aikinsu shine su tabbatar ya isa hannun mabukata na haƙiƙa.
Mabuƙata na haƙiƙa.
Saboda idan ya zamanto ana ware, ana yin budget na miliyan kaza, trillion kaza a kan noma, amma yana fita baya zuwa. Su a gurin wanda suke can sama in ba su duba ba kawai za su ce sun fidda, sun mun yi budget mun ba harkar noma kaza. Alhali kuma bai kai ba. Wanda inda ya kai ɗin za a gani a ƙasa. Guraren da ake ba manoman na gargajiya ko ƙananan manoma rancen kuma yake zuwa hannunsu, za ka samu cewa ana ganin shi a ƙasa.
Wato ana ganin natija da sakamako ta wannan bayarwan da an ka yi a cikin ƙila yawan abinci ko sauƙin da zai yi ga al'umma da abin da ya kama da wannan.
Ana ganin natija ƙwarai da gaske sosai kuwa. Yauwa, abin da za a ga mutumin da da ka san shi misali, da ka san shi misali in kaka ta yi baya iya mallakar abin da ya kai buhu 10. To amma ta sanadin wannan in an bashi ya je hannun shi, tun dama ai bashi da taki ne, bashi da maganin feshi, bashi da kaza, bashi da kaza. To yanzu ya samu kuma cikin sauƙi zai biya. To sai ga abubuwa sun bunƙasa, ya gan shi ya mallaki buhu 50. Za ga rigan da yake sawa daga nan sai ya zamanto 'ya'yan shi ba a tura su baran da suke cewa ana tura yara bara ba. Wanda asalin wannan tura yara bara ɗin su suka ja, su suka talautar da mutane a ƙauyuka, sai ya zamanto ba yanda za a yi. So ba na ce shine kawai dalilin ba, amma yana daga cikin dalili. To za ka samu cewa mutum ya wadata, baya da buƙatar sai ya fita birni, sai ya je ya yi kaza domin me abincin da zai ci shi ɗan birni zai ci. Misali bari in baka misali da waƴansu ƙasashen da Malam Shamsuddin kuka sani.
Na'am.
A ɓangaren abinci da talaka da mai kuɗi ba wani bambanci.
Na'am.
Duk abin da mai kuɗi zai iya ci kai ma za ka iya ci. Waƴansu ƙasashen haka ne. To me yasa mu ba za mu zama haka ba?
Na'am. Na'am.
Kuma sun raini kansu ne akan wannan, sun samar da amfanin gona kuma sun sa gaskiya a tsakaninsu.
Wanda kuma haƙiƙatan idan mutum ya bibiya zai ga cewa la a yawan wato ita ƙasar gona ɗin suka kai mu, wala a yawan al'ummar da za su yin wannan aiki ɗin.
Wa ina. Bilhassali ma ƙasar noma ma ai ba su da ita. To amma za ka samu cewa nan kaɗan ɗin da suke da shi sun ririta shi, sun samar da, sun taimaka wa manomansu. Ya zamanto an samu abincin da ba za ka ga bambanci ba tsakanin talaka da mai kuɗi wajen abinci. So ka ga mu ma wannan duk da yawan da muke da shi a ƙasar mu, Allah ta'ala ya hore mana, ko in ce a ƙasashen mu, Allah ya hore mana ƙasar noman da za mu iya wadata al'ummar mu har ma mu fidda shi waje mu siyar. Za mu iya taimakawa waƴansu ƙasashen ma, kai kyauta ma za mu iya ba wasu ƙasashen. Saboda me? Saboda mun samu yalwar abin da za mu ci.
Na'am.
Zai iya yiwuwa wataƙila ya zamanto inda za a bunƙasa harkar noma sai ya zamanto zakkar da za a fitar ko wani abu makamancin wannan na shari'a sai dai a fidda shi waje saboda kowa na da shi.
Na'am.
So wannan kenan Malam Shamsuddin.
Na'am, akramakallah, muna godiya sosai da waɗannan bayanai naku masu albarka akan wannan nukuɗa ɗin da kuka yi mana bayani akan ta wato mu muhimmantar da wannan ni'ima ɗin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ta wato ƙasa ta noma, la'akari da cewa wasu ƙasashe da yawa ba su da ita, amma mu muna da ita.
Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. Na'am. Ba su da ita.
Kuma abun ban takaici sai zamana cewa ko dai mun yi mata riƙon sakai na kashi ita wannan ni'ima ɗin, ko kuma waɗanda ya kamata su taimaka ba su taimaka ba domin ganin cewa an kiyaye ta an amfanu daga ita.
Na'am.
Haka kuma da kira da kuka yi ma ɓangarora biyu, wato ɓangaroran wato waɗanda suke da riƙe da madafin iko da kuma ɓangaroran su kansu wato al'umma, cewa kowa ya ƙoƙari ya ga cewa ya kiyaye ya sauke haƙƙin da yake a kan shi domin dai ya zama na cewa mun taru mu da su mun gudu tare mun tsira tare a cikin amfana da ita wannan ni'ima ɗin mai yalwa ta arziki da Allah Subhanahu wa ta'ala ya arzurta mu da ita, wato ta ƙasar gona. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
A karmakalla sai tambayan mu ta gaba, wato shine cewa menene mahimmancin ƙin sayar da filin noma Ga 'yan ƙasashen waje, la'akari da cewa kuma kamar yadda kuka yi magana yanzu akan cewa arziki ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu, ni'ima ce da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu.
Na'am. Na'am.
Ita kuma ni'ima la aƙalla yana da kyau kai a kankin kanka da Allah ya ba ita ka amfana da ita da kuma wanda yake kusa da kai.
Na'am. Na'am.
Sannan in muka kalla akwai dokoki na ƙasashe da kuma wato na mallakan abubuwa.
Na'am.
So ita wannan ni'ima ɗin da Allah Ta'ala ya ba mu, sai zamana cewa na san wala Allah za ku yi ishara da nuni a sayar da ita da ake wala Allah ga wasu ƙasashen waje, wanda wannan zahiri kamar yadda ya bayyana a wasu ƙasashe, in muka kalli irin Palestine misali, irin mamayan da Yahudawa suka yi, suka zo suka sayi gwararansu a hankali, wasu daga irin wannan ya fara, sai zamana cewa sun mamaye musu ƙasa akan asasin zalunci da yaudara da cin amana.
Na'am. Na'am. Na'am.
So a kar makalla, wane irin kira za ku yi a ita wannan wato tambaya ɗin, muhimmancin ita ƙasar, wato me yake da suna, sayar da, ko kuma muna iya kira ne ma haɗari misali na sayar da ƙasar gona ga 'yan ƙasashen waje.
Kin sayarwa. Na'am. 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 To Malam Shamsuddin, wannan nukuda ɗin nukuda ce babba wadda yana da kyau ya zamanto masu hankali daga cikin shugabanninmu sun lura, sannan mu ma kuma mun ƙara lura da wannan matsala ɗin.
Na'am. Na'am.
Saboda yauwa to in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, sai ka zama kai kuma ka kalla domin ya zama maka izina ya za ka yi kar wani abin ya faru.
Na'am.
Akwai ƙasashen da za mu ga cewa sun faɗa cikin tashin hankali da musifu masu yawa saboda filayen nomansu sun sai da su ga Turawa 'yan ƙasashen waje. Abin da nake so in nuna mana shine cewa ƙasan Afirka, ko mun ƙi ko mun so, Allah Ta'ala ya ba mu arziki. Wanda idan da mun iya sarrafa arzikin da Allah Ta'ala ya ba mu a duniya yanzu, to da ba mu tsaya a matsayin da muke kai ba yanzu na ci baya, ko kuma inda muke kai yanzu zai zamanto mun haura haka. Su wa'annan Turawa ɗin da suka la'akari da wannan sai suka riƙa yin transfer, ma'ana suka yin hijira, suna komawa irin wa'annan gurare ɗin da zama a hankali a hankali. Su ba 'yan asalin gurin ba ne. Misali ka ɗauko irin su Zimbabwe, irin su Mozambique, irin Afirka ta Kudu da sauran dai ƙasashen da suke wannan area ɗin. Bayan sun je suka riƙa sayan gonaki a hannun gwamnati ko a hannun mutane ko aka riƙa ba su gonaki. To sai ya zamanto gaba ɗaya sun zo sun lalata, ma'ana sun ƙwace harkan noman amfanin gona da ke ƙasar. Wanda kuma daman kamar yadda muka faɗa, shi noma shine tushen arziki. Sai suka mai da mutanen gurin suka zama musu leburori. Su ba za su yi noman ba, ba su da gurin noma, an mamaye su, an saye, an ƙwace, an saye. To sai zamanto su sun zama kamar bayi ne. Albashin da ake ba su ma ɗan kaɗan ne, sannan ba su da inda za su je su noma. Dole kuma a zo a sarrafa wannan abin da aka noma ɗin a sayar musu yadda aka ga dama. Kaga kenan wannan hatsari ne ƙato.
Na'am.
Sannan mu a ƙasashenmu za mu ga cewa ɗin a yanzu ko da ba su je ba sun ce a sayar musu kai tsaye, za a je da niyyar za a yi kamfani kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ana so talaka ya sayar. Sai ga wa'insu suna ta sauri akan su saida musu wannan gurare ɗin. Na'am, akwai buƙatuwa da yake sa mutum ya zamanto ya saida gonar shi. To ni shawarar da muke bayarwa shine idan za ku saida gonarku, gara ku saida wa ɗan ƙasarku. Ko ba komai shi ɗan ƙasar ne, sannan kuma ko da ba shi ba 'ya'yan shi za su gada, kuma a ƙasa za a sarrafa abubuwan da za a yi, ma'ana shi zai sarrafa gonar shi, abin da ya samu zai amfani kanshi ne, zai amfani sauran al'umma, ko da kai bai amfane ka ba kuwa.
Zai iya amfana wani na kusa da kai.
Yauwa, zai amfana na kusa da kai.
Kuma wata rana ma lalura shi ma ta kama shi ya sai ta dawo hannunka misali, ko wani jininka misali.
Yauwa. Yauwa, ya ce na ta dawo hannunka. Amma idan aka saida wa 'yan ƙasar waje gona, to wannan ba ƙaramin hatsari ne da shi ba. Domin su ba burinsu ba ne ba ya zamanto sun bar a ƙasashen Afirka sun sami 'yancinsu. Ko da kuwa an ce an ba da 'yanci a suna, yauwa, to amma dai ta gefe guda a aikace babu 'yancin.
A suna, a rubuce ta hanyar takarda. Amma a aikace
Suna son su zama sun yi mulkin mallaka ne da wani nau'in dabara ta daban na yaudara.
na yaudara.
To wannan abin misali yana da kyau ya zamanto ba mu yarda mun jefa kanmu cikin irin wannan haɗarin ba. Na cewa misali yanzu bari mu saida gonakinmu ga 'yan ƙasashen waje saboda sun zo mana da kuɗi. Na'am, za ku iya in ba ku da hali ku ba su haya. Ya zamanto duk shekara akwai, ba za mu sayar ba amma za mu ba ku haya. Na shekara 3 ko shekara 5 ko shekara 10. Kaga duk abin da aka mishi ƙa'ida, to akwai ran da zai dawo hannunka. Hayan nan ko da babu yawa, za ku iya ba su haya sai ku riƙa ansa kuɗi a hannunsu maimakon sayarwa.
In ta kama kenan ba yanda za a yi.
Kuma in ma ta kama kenan, yau in ta kama, amma kuka sayar musu da shi to ya fita a hannunku.
Za ga kuma su da suke suna da dabarun noma ɗin, kuma suna da kuɗin da za su yi noma, abin da suke noma a irin gonakin namu in sun saya ko sun karɓi aro, to ba ƙaramin alkhairi suke samu ba, kuma suna fidda shi ne zuwa ƙasashensu.
Wato ba ma ƙasar za su ban maku ku amfana ba.
Na, ba za su bar shi a wannan ba, ba za su bar shi a ƙasar ku ba. Sai dai abin da ya zamanto shi wannan ba a buƙatar shi a ƙasashensu. Tunda su sun yi noma ne domin su samu kuɗi ko su kai su taimaka al'ummarsu, za su kwashe ne su kai wa al'ummarsu. Ba za su bar muku shi a ƙasanku ba. Misali, akwai wata gona da na taɓa sani wa'yansu 'yan Indiya sun je sun noma. Ina jin sun ara ne ko sun saya ne, ba ni da tabbaci. Amma suna noma irin wani wake, irin green beans ɗin nan. Amma za su zo su ware, sun ɗauki ma'aikata a ware, a ware mai kyau, nan da nan za a kawo shi airport a fita da shi waje. Sauran wancan na ƙarshen shine za ka ana saiwa a cikin ƙasar ku, wanda ba shi ba ne ba abin da aka fi so. Ka gane ko? To saboda haka yana da matuƙar muhimmanci ya zamanto mutane sun kiyaye sai da gonakinsu, kamar yadda kuka kawo misali. A hankali a hankali kuna sai da gurin ku, zamanto an mamaye ku. In an mamaye ku, an saye gonakin ku, to kun zama bayan mutanen, kun zama bayan su. Gara in ma za ku sayar ne, in ma ya kama za ku sayar, to ku sayar da ɗan ƙasar ku. Wanda kuka san cewa wata rana ɗanka zai iya zuwa shi ma wata rana ya siya, tunda abin yana jujjuyawa ne. Rayuwar yau, yau kana da shi ne, gobe baka da shi. In baka da shi yau, zai iya wa ɗanka shi ma nan gaba Allah ya mishi arziki ya zamanto ya mallaki wannan guri ɗin. Amma ka saida wa bature ko 'yan ƙasashen waje, to gaskiya akwai matsaloli. Kamar yadda ba mu misali da Zimbabwe da su South Africa da irin su Mozambique, irin su Namibia, ana ta samun wannan rikice-rikicen. A shekaru 20 da suka wuce, kullum ka buɗe rediyo zaka ji rigima ne akan maganar me ya rigima tsakanin fararen fata da baƙaƙe akan filayen gona. Don haka shi wancan shugaba ɗin wanda ya mutu, Robert Mugabe, ya baƙin jini a gurin wayannan turawa ɗin, saboda me? Ya ƙi ya sayar musu, ya ƙi ba su dama su mallaki abin da ma'ana suke so na ƙasar. Ma'ana daga farko an ba su dama, amma daga baya ya nemi ya canja wannan abin da suke a kai, ya zamanto an yi daidaito a cikin al'umma. Masu fili an ba su filin su ne 'yan asalin guri, gurin su ne, an zo an musu dabara, to gaskiya sai an ba su kayan su. To wannan ya kawo rigingimu masu yawan gaske tsakanin turawa fararen fata da su wayannan mutane 'yan ƙasa kenan.
Na'am.
Wannan shine.
Na'am, akramakallah. Muna godiya sosai. Ban sanya yanayin lokacinmu yake ba, ko za mu iya to insha Allahu ta'ala, akramakallah, da yake muna da minti 3 zuwa minti 4 haka nan gaba kamin mu je, ko kuma in ce ƙarshen ita wannan jalasa ɗin.
To malam, a gurguje, ban yanke ku ba, da yake kun ce minti 4, zan yi magana kan abubuwa guda biyu.
Na'am.
Ban sani ba ko yana daga cikin abin da za ku tambaya, me ya kawo shi matsalar Zimbabwe din.
Na'am.
Matsalar Zimbabwe, abin da ya kawo ta, tun da ban karasa magana akan ta ba, shine akwai wani abu da aka ce ake cewa land reform da aka yi a Zimbabwe, wanda aka yi a 1980.
To.
Yanzu shekara nawa kenan? Shekara 41 kenan ko?
Na'am.
Yawwa, to a 1980 suka yi wannan abin, aka yi signing a wani guri da ake kira Lancaster House Agreement, akan su turawa za su mallaki gona, za a ba su gonaki da waye da sauransu haka. An sayar musu, an ba su kyauta, gwamnati ta ba su, kuma sun sayi na talakawa. To wannan abin sai zamanto sun zo sun mamaye harkar noma a ƙasar. Talakan ƙasan ba shi da gurin da zai noma. An saida, ko dai sun saida ma bature, ko kuma gwamnati ta ba bature, ko kuma shi bature ya mamaye. Sai zamanto wannan ya haifar musu da rashin abinci da matsaloli da kuma zama bayi a gurin waɗannan baƙin.
Turawa.
Yawwa. Sannan in muka fita a nan gurin, tunda kun ce lokacin ɗan ƙanƙane ne, bari in ba mu wani misali da yanzu a ƙasanmu Najeriya da yake faruwa.
Na'am.
A 26 ga watan Satumba da ya wuce, a 2021, akwai rikicin da ake yi a Zamfara, wanda muka gan shi yanzu misali yana faruwa. Allah ta'ala ya kwantar da shi, Allah ta'ala ya warware matsala ɗin. Me ya asalin wannan matsala ɗin?
Ya Allah.
Matsalan tana da asali, amma me yasa ba za a koma asalinta ba da tushe ta a gano? To na'am, a wannan ranar da na faɗa, 26 ga watan 9 2021, akwai jaridar Vanguard ta fidda wani labari cewa an fidda rahoto na dalilin ko kuma asalin musabbabin rikicin Zamfara. Amma ba ina so in kawo komai da komai na rahoton.
Na'am.
Daga ciki akwai cewa gwamnonin da suka wuce a baya sun baiwa waɗansu filayen gonaki a cikin daji kusa da inda makiyaya suke, ya zamanto makiyaya sun rasa gurin kiwo, sun rasa gurin da dabbobinsu za su yi kiwo da inda za su yi noma. Sai zamanto an zo an ba wa waɗansu waɗanda manya ne haka, wanda dama ko mun san Zamfara ɗin akwai ƙasar noma, sannan kuma akwai ma'adani. To.
To wannan ba da gurin da aka sai ya zama to shine tushen asalin rigima tsakanin makiyaya da sauran mutane. Kaga kenan akwai abin la'akari. Matukar zai zama to misali fili yana da muhimmanci.
Na'am.
Matukar za ka mamaye mutane fili, ka danne su akan abubuwan da suke da buƙata, to za a samu matsala.
Na'am. Na'am akramakallah.
Misali in ka ɗauko bafulatani da dabba, ba wai muna goyon bayan waɗannan abin da ke faruwa ba, amma ka zo ka hana shi gurin kiwo, babu labi, ba burtali, to komai zai iya faruwa.
Na'am. Na'am.
Daga nan ka samar da matsala. Ba wai muna cewa abin da suka yi ba sun yi daidai ko kuma suna daidai. Allah ta'ala ya shirya da su, ya shirya da mu gaba ɗaya.
Na'am.
To amma asalin abun me ya kawo wannan abun?
Na'am. Na'am akramakallah.
Na.
So kun ɗauko bayanai amma kuma lokaci ya riga ya yi mana hali ne.
Na kun ce minti 4 ne ai.
Insha Allahu ta'ala idan Allah ta'ala ya nuna mana zaman mu na gaba, sai ya zama na cewa kun ɗora wala Allah akan wannan nukuɗa ɗin akwai wasu bayanai, sai ya zama wala Allah mun fara da su insha Allahu, sai ya zama mun ci gaba. Muna godiya sosai da waɗannan jawabai naku masu albarka. Allah ya saka muku da alkhairi, ya mai da ku gida lafiya. Masu kallon mu masu girma, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau na Mu Koma Gona. Muna fatan za ku tare mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan shiri ɗin naku. Bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.